Jima'i masu sauƙi da ke saurin gamsar da mata. Barka da zuwa Hausa Online. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Mun sha kawo darussa da dama akan hanyoyin da za a gamsar da juna, musamman tsakanin ma'aurata. Ganin yadda wasu mata ma'aurata da suke samun matsalar rashin samun gamsuwa a duk lokacin da suka yi jima'i da mazajensu, yasa a wannan darasin muka sake zaƙulowa ma'aurata, musamman maza, domin sanin wasu yanayin kwanciyar jima'i masu sauƙi da suke gamsar da mata. Hanya ta farko ita ce mace a sama kamar doki. Wannan yanayin kwanciyar yana matuƙar gamsar da mata. Namiji zai kwanta a rigingine, mace ta hau kansa. A wannan yanayin ne mace ke da damar sarrafa jima'i. Idan tana son azzakarin ya shige ta sosai, to hakan za ta yi. Sai kuma hanya ta biyu shine hanyar yin goho. Yanayin kwanciya ne da yake da sauƙi da saurin gamsar da mata a lokacin saduwa. Goho, mace za ta saka ƙafafuwanta a ƙasa. A wannan yanayin ne mijinta zai shige ta ta baya kamar yadda kare yake jima'i. Yanayi ne da akasarin mata suke son sa, saboda yadda suke samun wadatar azzakari a cikin farjinta. Sai dai kuma maza masu wadatan azzakari dole sai sun yi a hankali wajen yadda za su ringa shiga da fita ta yadda ba za su cutar da matan ba. Akwai sababbin darussa da za mu kawo muku na sirrin jima'i. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha abinda ke koyarwa shine sirri na jima'i. Don haka sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku ci gaba da ziyartar wannan tasha domin samun sababbin darussa. Sai ku tura ma sauran 'yan uwa domin su masu amfana.